Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannu da sake kasancewa da ku a cikin ƙayataccen shirin namu na Zauren Matasa. Shirin Zauren Matasa shiri ne da yakan tattauna da matasa daban-daban domin tattaunawa da su kan matsalolin da suke fuskanta, daga bisani mu ba su dama su lalubo bakin zaren shawo kan wannan matsalar maudu'in da muka ɗauko. Sunana Shamsiyya Hamza Suleiman, wacce zan kasance jagorar shirin a daidai wannan lokaci, kuma a wannan mako muna tare da babban baƙonmu Musbahu Bala Tela. Musbahu Bala Tela, muna yi maka barka da shigowa Zauren Matasa.
Yawa, barka ki dai, da fatan mun same ku lafiya.
Lafiya ƙalau, lafiya ƙalau. To masu kallon mu, maudu'in da zamu tattauna a kai shine tasirin sana'ar hannu a rayuwar matasan arewacin Najeriya. Babban bakon namu dai Musbahu Bala Tela dan gwagwarmaya ne wanda ya yi fice a fannin sana'o'in dogaro da kai da ma kuma kere-kere, musamman ma a ɓangaren tela, kiwo da sauran abubuwa na al'amuran yau da kullum. Kai tsaye Musbahu, za mu tafi ga maudu'in namu na wannan mako. A matsayinka na matashi wanda duk wani mai kallo idan ya kalle ka ya ga ya san cewa kai matashi ne. Kuma bisa dukkanin alamu, kamar yadda ka fara yi min shimfiɗa kafin mu shigo ɗakin namu na gabatar da shirye-shirye, ka bayyana min cewa kai ɗan gwagwarmaya ne mai faɗi tashin neman na kai, wanda irin ku al'umma suke buƙata, musamman ma a wannan hali da ake fama da matsin tattalin arziki. Matasa da yawa yanzu sun dogara da karatu, a ce sai na yi digiri, sai na yi masters, haka zalika kuma an ɗora buri ga baki ɗaya akan ma'aikatan gwamnati. Ni yau so nake na zama kaza, so nake na zama mai ba minista shawara, so nake na zama sanata, ka fahimta, ba tare da tunanin cewa a'a, shi fa rayuwa da rarrafe yaro kan tashi ba. Musbahu, a matsayinka na matashi, duk wanda ya kalle ka ya san cewa mutum ne kai wanda ba za a ce maka a wanda bai yi ilimi ba. Kowa ya ganka ya san cewa mutum ne kai mai ilimi da sanin ya kamata da nutsuwa kuma wayayye, amma kuma ka jingine duk wani dogon buri wanda yan uwanka matasa suke da shi a rayuwa, ka rungumi sana'arka har ta kai da yana rufa maka asiri, ka tsere sa'a a cikin abokananka. Shin menene ya fara janyo hankalinka na cewa bari ka rungumi sana'arka ka ajiye dogon buri?
To assalamu alaikum. Kamar yadda ta gabatar da ni a matsayin cewar ni matashi ne. Da farko dai sunana Musbahu Bala Tela kamar yadda kuka ji. So akwai wasu abubuwa a rayuwa wanda da zarar aka ce matashi, so daga jin ma kalmar matashi to ka tashi kenan.
Mai tasowa.
Saboda shi matashi mutum ne wanda zai taso, kuma in ya taso ana nufin shi ma ya zama wani a rayuwa. Saboda kusan dukkanin al'umma an ce matasa su ne ƙashin bayan kowace al'umma. So ya kamata a ce kowane matashi daga tasowar shi ya zamanto cewa yana da wasu abubuwa wanda yake so ya cimma a rayuwar shi. So me zai sa mutum ya kasance cewa idan yana tasowa har zai yi burin ya ga cewa ya cimma wani abu a rayuwar shi? Ya danganci da irin society, ina nufin da Hausa kamar Al'ummar da ya taso a ciki.
al'umma.
So idan ka taso a cikin al'umma waɗanda suke da yunƙurin ganin cewar sun taimaka wa matasa, ganin cewar su ma sun cimma wasu burika a rayuwarsu, to hakan zai sa ku ga matashi tun yana ƙarami, irin kamar a ce wanda bai mallaki hankalin kanshi ba, kamar shekara a ce irin 15 haka zuwa 14, 13, yana da ƙoƙarin cewa ya je ya nemi nashi, musamman in sana'a hannu ce. Mutum yana zuwa primary school ɗin shi yana zuwa gurin sana'ar hannu, ya zo secondary school yana zuwa gurin sana'ar hannu yana koya. Idan kasuwanci ne, maybe yana bin baban shi ko wani ɗan uwan shi, hakan zai taimaka mishi ya zamanto cewa idan ya tashi zai shi ma ya ga cewa zai iya dogaro da kanshi har ya kai wani mataki a rayuwa. To wannan abubuwa ne wanda ya kamata a ce matasa, misali a irin society, ana nuna wa matasa tun suna ƙanana su taso da abin a ransu.
Kai kenan tun a gidanku aka kwaɗaitar da kai dogaro da kai.
Tabbas kuwa, saboda ni kin ga kamar yadda kika ji a sunana akwai Musbahu Bala Tela. So wannan telan inkiya ce ta babana. So Ba gado ne.
Gado ne.
Babana babban tela ne, Alhaji Bala Tela, ya rasu, Allah ya ji kanshi da rahama.
Amin ya Allah.
Mutum ne wanda ya taso mai jajircewa gurin nema, saboda ya taso ya ban tarihin shi in person, ya ban tarihin shi. Ya taso tun daga gida a Kano kenan, suna zuwa gona, suna zuwa irin kiwo haka, suna zuwa kuma kasuwa, duk suna yi. So yana da ra'ayin ya je ya koyi sana'ar ɗinki. To bayan ya fara koyon ɗinki tun a gida, sai ya zamanto cewa ya ce yana so shi ya fita waje Irin ya bar inda yake saboda ya samu ci gaba a rayuwa. Saboda idan ka bar Yauwa.
Ya yi hijira kenan.
So hakan sai ya sa ya bar garin Kano sai ya dawo garin Kaduna. Saboda a lokacin Kaduna babban irin ana ganin ta a matsayin birni da kuma wayewa haka mutane tun a wancan lokacin kenan. So bayan ya zo Kaduna sai ya zamanto cewan sana'ar shi ta ɗinki ta zamanantu fiye da wadda yake yi a gida. So kun ga amfanin ka bar inda kake kenan, za ka samu wasu ƙwararru, hakan zai sa ka girma kai ma a sana'arka. To mutum ne gaskiya mai jajircewa, saboda ina ganin mun kai mu 10 maza a gidanmu. So kowane ɗan gidanmu sai da ya je shagon ɗinki, amma kuma ba kowa ke yi ba. So tun kana yaro za ka je. Idan ka fara girma, kana sa ido.
Ka dinga sa ido kana ganin yadda ake yi.
In kana girma ya zamanto cewar kai tunaninka ba a nan yake ba, wani abun ne, to za a barka. Sai ka je ka yi wannan abun da kake so, saboda dai ana so dai at last dai ya zamanto cewan ka iya ka dogara da kanka kai ma, kada ka girma.
Kuma a kwaɗaitar da kai.
Yauwa, sannan kuma za ka yi karatu dole ne. Za ka yi primary school, ka yi secondary school. In ka samu dama ka ci gaba har university.
Ka ɗora.
Yauwa, wasu kuma za su je ka ko polytechnic haka ka je ka yi karatunka. Bayan ka gama dai zamanto cewan wannan sana'ar tana nan a jikinka. Ko da ba za ka yi ba dai za ta amfanar da kai a lokacin yarintarka da ƙuruciya.
To Musbahu, lokacin da ka taso, ma'ana dai ka fara mallakar hankalinka, ka fara sanin bambancin fari da baƙi, wane irin gwagwarmaya kai ko ƙalubale ka fuskanta na faɗi tashin nema har ka zama ƙwararre kamar yadda kake tutiya a yanzu?
Ai tabbas na ji daɗin wannan tambayar taki, saboda gaskiya ina ganin cewar ƙalubale na rayuwa wanda muka fuskanta ya sa mun jajirce, wanda kuma tun muna da ƙarancin shekaru mutane ma sukan yi farin ciki, yi alfahari da irin yadda suka ga muna rayuwar mu. So ni irin na taso ne ni mutum wanda gaskiya ina son kazar-kazar a rayuwana. So hakan sai yasa a lokacin da na taso, lokacin da yake na fara zama gurin kakata haka, so daga baya na zo na dawo gidanmu. To a lokacin mahaifiyata ba ta gidanmu. So wannan abun tun a lokacin na fara gane cewan rayuwa fa akwai gwagwarmaya a cikin rayuwa.
Ka fara gane shayi ruwa ne.
Yauwa, saboda na zo gida ne wanda gida ne akwai irin matan uba haka da yawa wanda muke tare da 'yan uwa haka. So dole ka ga cewar gwagwarmayar rayuwa, yi wannan, yi wannan. Kamin mahaifiyarka ma ta ji labarin ka, wasu abubuwan sun faru na kuka ne, ka yi ka share kukanka. Wani abu na ka ga an sai ma wani abu, kai ma kana ra'ayi, kai kuma ba a siya maka ba na irin wannan abubuwan.
Ba a siya ma.
To wannan abun yakan ya sa ni haka na fara tashi na je na nema, saboda bana mantawa tun ina primary school nakan iya sai takalmi na da zufa na.
Allah sarki.
Gaskiya, saboda za a mana amma irin da sallah. To amma ni nakan iya zuwa a primary school ɗina in je in yi bige-bige na. Wani zubin mukan ɗan yi talla haka a kasuwa, za mu je mu sayi irin su sweet haka. Saboda bana manta lokacin nan aka bani jari bai fi ina ga 80 naira ba. Na je Naira 80 kenan.
Naira 80.
Na je na sayi faranti, ina ga farantin nan ko 25 ne mai ɗan faɗi haka. Na je na ɗan sai kaya da sauran canjin. Ina a lokacin ma babana bai sani ba. Amma saboda ina kwaɗayin na ga na yi ma kaina.
A to an baka jari kenan ka fara sana'a.
Yauwa, wata ta bani, wata yayanmu haka ta bani a ɓoye. So saboda ina ta ga cewa ina da kwaɗayin na nemi nawa, ta ce mun to bari ta ban wannan kuɗin na je na juya ni ma. To aka haɗa ni da wasu wanda muke zuwa tare. So a hakan nan zan je na siyar da wannan su sweet na lokacin nan, milk candy haka dai za mu ɗan zagaya dai kana gani. An san dai cewan dai irin akwai yarinta a ciki, but amma wannan abun zai sa a zuciyanka ka ji cewa in ka girma za ka so ka ci gaba da cewan kana samun naka. To hakan ya taimaka min gaskiya, saboda a lokacin zan je na yi, zan je islamiyya, zan je boko, kuma zan je kasuwa.
Haka ne.
Saboda kin ga babana bai san ina zuwa kasuwa a lokacin ba. Amma dai ya san cewan ban cika zuwa shagon ɗinki ba. To a lokacin da ya fara sanin cewar ina zuwa kasuwa, saboda a ɓoye ne, ni so nake in dinga ɗan samun kuɗi. Shi kuma ɗinki a lokacin koya ne muke yi. So in ka zo kana kalla, kana kalla sai ka ji ba ka samun wani abu. Sai dai kawai ka ci gaba da kallon. To ni kuma ina son in dinga samun wani abu. To sai nake zuwa kasuwa. To sai ya ce me isa bana zuwa shagon ɗinki. To a lokacin ma har sai ya dake ni ma, saboda an dake ni sosai bana zuwa shagon ɗinki. Sai na ce to ai kasuwa nake zuwa. Sai yayi mamaki, me yasa nake zuwa kasuwa alhalin ba zan zo shagon ɗinki ba? Na ce to aka ce ai kuma gashi har ya ɗan sai ma kanshi wani abu, ya ɗan sai takalmi, saboda takalmin nan ina alfahari da shi gaskiya, na sai ma kaina da kuɗina.
Allah sarki.
So sai a lokacin sai ya ce to bari zai bincika, sai aka tambaya, sai aka ce eh an bani cewa an bani kuɗi ne nake zuwa kasuwa nake siyar, nake siyan abu na siyar.
Aka tabbatar.
So sai ya ce duk da haka ya fi son in dinga zuwa Ka shagon ɗinki, saboda sana'a ce wadda in na riƙe ta ni ma zan zama wani abu, zan dogara da kaina a rayuwa.
Ɗan shago, eh. Za ka dogara da kanka.
To haka gwagwarmaya dai, faɗi tashi kaga ana yi, saboda anguwanmu anguwa ne wanda kusan dai garin Kaduna kun san matasa suna da irin neman na kansu ɓangaren sana'a. Za ka ga mutum ko da ƙaura ne, amma yakan ɗan je ko kanikanci ko fenti ko kafinta yakan ɗan yi. To muna da irin wannan abun gaskiya a garin Kaduna. So hakan ya sa ni ma na taso da wannan abun, saboda ganin matasa daidai ni da wanda suka girme ni su ma suna yi. To wannan shine abun da yake ƙara ƙarfafa min gwiwa.
To masu kallon mu, shirin Zauren Matasa kuke kallo wanda yake zuwa muku daga gidan talabijin na Tozali da ke babban birnin tarayya Abuja. Kafin shirin namu ya dora, a dakace mu.
Ku kasance tare da shirinmu na Kallabi a kowane ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na yamma. Haka kuma za mu sake maimaita muku shirin da misalin ƙarfe 12 na rana a kowane ranar Lahadi.
To madalla, barkamu da dawowa. Idan yanzu kake kasancewa da muka da dai a sha'afa, shirin Zauren Matasa ake kallo wanda yake zuwa muku daga gidan talabijin na Tozali da ke babban birnin tarayya Abuja, tare da ni Shamsiyya Hamza Suleiman da kuma babban bakonmu na wannan zaure, wato Musbahu Bala Tela, matashi dan gwagwarmaya mai fafutukan neman na kanshi. Kuma kafin mu tafi hutun takaitaccen lokacin, Musbahu yana mana bayanin irin kalubalen da ya fuskanta da kuma faɗi tashin da ya tsinci kanshi a ciki a zamanin ƙuruciyarsa har zuwa wannan lokaci da ya taka matakin nasara, ko in ce yake ƙoƙarin, wato ya ma dai taka ma za a ce, tunda ai ka cimma burinka. Duk wanda ya cimma burinsa ai ya taka matakin nasara.
Sosai, sosai.
To Musbahu, a yanda ka bayyana min a baya cewa ka yi karatun sakandare, har ma gaba da sakandare ka yi jami'a. Kuma yaya aka yi ka haɗa gudu da susar a baya kenan a lokaci ɗaya, ga sana'a, ga kasuwanci, kana ɗan taɓa na harkar kasuwa, ga kuma karatu?
Sosai.
Ta yaya ka tauna taura biyu a bakinka?
To alhamdulillah, kin san ita rayuwa, shi sa na ce miki tun a farko, idan aka ce kai matashi ne, to ya zamanto cewar babu wani abu da zaka ce kasawa ne a tattare da kai. So wani abu da zaka fara sa ma ranka kenan cewar kai matashi ne, dole ka tashi ka yi. In ka ga wasu na yin abu, kai ma ka gwada, zaka iya ka yi. So a lokacin da na tashi farkon fara rayuwa na, bayan na gama primary school, na gama secondary school, saboda a lokacin nan na samu support daga ɓangaren mahaifina kamin Allah ya mishi rasuwa, da kuma 'yan uwa haka, da kuma dangi wanda ba a rasawa. So ganin cewar na taso da sana'ata tun ina secondary school, na iya sana'a, saboda tun guraren 2000 ina ga 6 7 haka, bayan na shiga secondary school na iya sana'a kuma ina samu, alhamdulillah, ina iya yi ma kaina wasu abubuwa. To bayan na gama secondary school ɗina kenan, na yi JAMB, na samu JAMB a lokacin, ina da ra'ayin karatun. To amma kuma a lokacin mahaifina bai da ƙarfi sosai wanda zai iya ci gaba da biya mana, saboda ga ƙannena, ga kuma wasu abubuwa, hidimomi sun mishi yawa.
Biya maka. Hidimomi sun mai yawa.
Sai na ga cewa to ai ni ɗin ma ina samu daidai gwargwado, zan iya na haɗa. So na fara a lokacin na nemi admission ban samu ba a Kad Poly. Sai na zo na bar garin Kaduna as of 2013, sai na dawo garin Abuja. So 20 Lokacin 2013 da na dawo garin Abuja, gaskiya ina ga lokacin ma ina ga na kai about 26 haka.
Lokacin kana da shekara nawa?
Yeah, about na kai guraren 26 haka, 27.
Ka ce kai tsoho ne.
So a lokacin da na baro garin Kaduna na dawo garin Abuja, guraren 26 25 dai haka, ba zan wuce ba. So da na zo a lokacin ne na fara neman admission kuma na koma makaranta, saboda wani abu wanda ya ƙara assasa na koma makaranta 2014, 2013 da na shigo garin Abuja, 2014 ina samun kuɗi a harkar ɗinki. Sai kuma na ga cewa to wannan opportunity ne wanda zan iya amfani da shi na koma makaranta. Wanda kusan har mutane suna ganin me zai sa ina samun kuɗi kuma na koma makaranta.
Za a ga wautarka.
So ni kuma ina da ra'ayi gaskiya ina so.
Ka san da an ce makaranta sai a zaci to aikin gwamnati ka fara hari.
Za ka ji aikin gwamnati. Kuma ni a lokacin kawai ina son na je karatun na sami experience, saboda idan na riƙe sana'ata ma zan iya kaiwa kowane mataki. But amma kuma idan na haɗa da karatun zan samu me ake cewa experience a zamanance da sana'ata.
Za ka zamanantar da sana'ar taka.
So na je na applying admission ban samu ba, sai na nemi DE. Shawaran wani ɗan uwana kenan da ya bani, sai na je na nemi, sorry, na nemi diploma, zan ce diploma a ABU Zaria kenan. Da na yi requesting diploma na applying kuma sai na samu.
Lokacin na tafi na karanta Library and Information Science a ABU Zaria kenan. From 2014 to 2016, dama 2 years ne, sai na samu na gama. Kuma a lokacin ina Zaria, idan na je Zaria nakan na sanar ma da abokanai na haka, course mates ina, cewa ni tela ne. Kuma ita sana'a ɗinki a ko'ina ana yin ta. So ina samun gudunmawa daga gurin abokanai na da kuma course mates ina haka mata suna bani ɗinki a cikin Zaria. Sai na je na samu shago haka, har space na kama a cikin Zaria. Na samu space haka, na ce mishi ni tela ne, ina karatu kuma a nan, so ga ɗaki na ba nisa, zan dinga zuwa ina ɗinki, duk sanda na ɗinki zan ɗauki wani abu na bashi. Haka muka tsara. Ina zuwa na yi, na samu na abinci, na yi wani abu. Wani lokacin kuma idan na ga cewa ina da aiki da yawa, sai na gudu na dawo Abuja, saboda a nan muna da shago wanda muke aiki, sai na zo na yi. So a lokacin na haɗa ina ɗinki kuma ina karatu, saboda ɗinkin shi ke tallafa ma karatun. So kada ka ce wai sana'arka za ka batta ka je ka yi karatu.
Ƙwarai da gaske.
Idan za ka iya ka haɗa sana'ar da za ka iya ka ɗauke ta, idan sai da siyarwa ne, a inda garin da ka je nan ma ana siya ana siyarwa. Ka tafi ka dinga siya a can ka siyar. Idan kuma sana'a hannu ce, a can garin da kake karatun naka za ka iya ka yi. Musamman ma yanzu ilimi ko ina kusan akwai shi. Makarantu kusan duk inda kake za ka ga akwai makaranta close to inda kake sana'anka. So za ka iya ka haɗa kake sana'a, kar ka bar sana'a saboda sana'an tana da muhimmanci. Amma za ka iya ka haɗa ka yi karatun. Kuma shi karatu ba dole sai ka yi aikin gwamnati ba. Zai taimaka maka sosai saboda kun gani gaskiya musamman na yi courses da yawa a fannin da na yi, musamman ɓangaren marketing haka da kuma business. Na yi courses masu wanda sun taimaka mun. Hakan ya sa yanzu bayan na gama karatu na da yake bayan na gama diploma 2016, na sake na koma na yi digiri ɗina a 2018 kenan, na zo na gama. So wannan ya taimaka mun saboda ina karatun ina sake saka ilimin da nake ɗauka ina fassara shi a ɓangaren kasuwanci na.
Ka ji ko?
So hakan sai ya taimaka mun nakan iya shiga cikin jama'a na tallata kaina cewa ga sana'ata, kuma hakan ya sa na samu connection sosai da mutane dalilin karatun da na yi.
Ya sada ka da jama'a.
Yauwa, so karatu yana da amfani ko da baka yi aikin gwamnati ba, zai taimaka maka gurin mu'amala ta ɓangaren kasuwancinka. So ina ba ma kowane matashi wannan shawaran. Ka yi karatun, ba dole sai ka yi aikin gwamnati ba. Zai taimaka maka gurin communicating da mutane da mu'amalarka, zai taimaka maka. Saboda in ma tsarin karatu ne a ƙasar nan, za ku ga cewar kawai yawanci theories ne, babu practical a ciki, da dai bai da yawa practical ɗin. So ba zai sa wai dan ka gama karatun ka yi amfani da karatun ka yi sana'a ba. A'a, shi karatun nan kawai ana yin shi ne saboda kwalin da kuma ka samu experience na rayuwa shine. To amma sana'a gaskiya tana da matuƙar muhimmanci ga kowane matashi. Ya kamata a ce matasa su mai da hankali gurin sana'a.
To Musbahu, a matsayinka na matashi, shin wane buri kake da shi a wannan sana'ar taka ka ba da gudunmawa a cikin al'ummarka?
Eh, babbar gudunmawar da nake kan bayarwa kuma ina da burin nan gaba na cigaba da bayarwa shine a ɓangaren sana'ata akwai tsari wanda nake yi, wato kamar fashion school kenan. So wannan tsari na fashion school tsari ne wanda matashi zai iya zuwa. Yanzu in ka ce wa matashi wanda ya girma ya kai from, let's say a ce from 20 years above, ya je ya koyi ɗinki, zai ga cewan kai, it may take him kamar shekaru 5 haka, 4. To amma yanzu ni idan har mutum zai zo, zan iya koya mishi sana'ar ɗinki within 6 months.
Masha Allah, a wata 6.
Within six months, a wata 6 za ka zo.
Ɗinkin maza ko na mata ko Komai kana yi?
Duka, duka. Ko ɗinkin maza ko ɗinkin mata, in dai mutum zai zo. So wannan gudunmawa ce wanda na yi amfani da ilimin da na koya a boko na shigar da sana'ata a ciki. Saboda mu a lokacin da muka koyi ɗinki, za ka zo ka zauna kai ta kalla ne, oganka na yi, sai ku shekara 3 kana kalla, maybe abin da za ka iya kaɗan ne. But amma yanzu ni a cikin wata 6 mutum zan iya koya mishi ɗinki, zai yanka sosai, class ne za a yi maka, saboda kuma maybe a sati ma bai fi ka zo sau uku ba.
Ka san yanzu har wani aji ake ma na ɗinkin.
Za a zaunar da kai ne kawai a programming maka ka gani, duk wani abu na wahala za a fitar maka da shi, a nuna maka, kuma a ce ka je ka yi, ka yi practicing. So kusan an zamanantar da abun. To kuma wannan gudunmawa ce wanda na haɗa karatuna da kuma sana'ata, skills ina nake ƙoƙarin ganin cewa na taimakawa mutane. Sannan kuma ina da buri, kamar kin mun tambayan buri da nake so na yi na gudunmawa na cimma.
Eh, ka cimma eh.
So ina da burin ganin cewa idan Allah ya sa ni ma na kai wani matsayi.
To Allah ya sa.
In ga cewar in na ga matashi wanda ke da ƙoƙarin ya ga ya yi ma kanshi, na janyo shi a jiki, na tallafa mishi. In ta ɓangaren karatu ne, za ka iya ka tallafa wa mutum.
Ka san akwai mutumin da zaka ga akwai kwanya amma kuma babu mai tallafa masa.
Babu Musamman
Da za a tallafa mishi da an wuce gurin ƙwarai da gaske.
zai zama wani abu. Yanzu misali a Najeriya ga sunan mutane suna da talent sosai wanda mutum zai iya zo ya ƙirƙira wani abu ya haɗa.
Sosai.
But amma ba za a samu wanda za su ce wane a ɗauki nauyin shi.
Masu bayarwa ne sun yi ƙaranci.
An yi ƙaranci a ƙasar nan gaskiya. Saboda wasu wuraren ba haka ba ne. Idan mutum na da
Ƙwarai da gaske. Yanzu ka ga, barin baka wani ɗan takaitaccen labari. Akwai wata yarinya 'yar Fulani. Ka irin Fulanin dajin nan. Yarinya na idan ta ga wani mutum, shi kuma mutumin baya jin Hausa, mai kuɗi ne, da ta gan shi sai ta dinga ce mishi, "Why do you come late?" Yana ganin ta yi haka ya fi so biyar. Sai ya zauna ya tunani, ya ce wannan yarinya fa bata taba zuwa makaranta ba, amma har ta san wannan kalma kuma ta san me take nufi da "Why do you come late?"
Amma ta riƙe kalman, ta san me ma'anar sosai.
Because da yana dawa da wuri, sai ya fara dawowa da magariba, makwabtansu ne. Ka san su sukan zo su tare a sababbin gine-gine wanda ba Sai ya kira mahaifinta ya ce wannan yarinyar tana da basira, idan za ka yi da zan kai ta makaranta.
Haka, sababbin gurare. Sosai.
Mahaifin ya ce ba damuwa, ya kai ta makaranta. An gaya maka, gwajin farko ma a aji biyu aka sa ta.
Sosai, to kin gani.
Ta je ta kammala karatunta har ta gama sakandare. Bayan ta gama sakandare ya ce dan Allah a batta ta dora, tunda dai shine mai biya. Mahaifin ya ce ba damuwa.
Yanzu sai ki ga a rayuwa ta zama wani abu.
To yanzu zancen da nake maka, tana Turai.
Kin gani? Haka ya haka ya kamata a ce ana
Iyayen kuma sun rasu, yanzu ba uwa ba uba. Shi wannan mutumin shine ya zama kamar wani uba a gurinta.
Uba a gurinta.
Yanzu wallahi tana Turai, ta yi aurenta a can da 'ya'yanta.
To kin gani, yanzu hakan nan muna da waɗanda suke da buƙatar irin wannan taimakon a ƙasan nan.
Sosai.
Kowane lungu yanzu in zaki shiga zaki samu mutane waɗanda suna nan birjik, akwai ƙwaƙwalwa, akwai fahimtar, amma babu gudunmawa. Gwamnati ba wani dai gudunmawa da zaka ce yana fitowa ko daga ƙungiyoyi haka na mutane ko daga in ma akwai, yayi ƙaranci.
Ya yi karanci sosai.
Yayi ƙaranci saboda ya kamata a ce gaskiya mutanenmu suna da fasaha sosai.
Ka san yanzu mutane da yawa za a ce jifa in ya tsallake kaina ya faɗa ma kan kowa.
Kanka ya faɗa kuma zai dawo kan naka ai. Saboda wanda aka jifa kai ka tsallake ya same shi, in ya tashi zai ƙara shi ma zai harbo.
In bai same ka ba ma zai samu wani naka.
In ya harbo sanda ka juya kai zai samu.
Kwarai da gaske, ko kuma wani makusancin ka.
Amma in ka fuskanci abin kuka magance matsalar tare, so kai za ka amfana, 'ya'yanka za su amfana saboda shi matashi ne ka taimake shi.
Kwarai da gaske. Sosai.
Zai taimaki matasa kuma ya taimaki wasu.
Nawa ne zaka ga idan wani ya taimaki wani a lokacin da yake da rauni yake buƙatar taimako, sai ka ji mutum yana ko bayan ran shi yana, a wannan dan mai gidana ne, ai ba zan yarda ya wulaƙanta ba, bayan mai gidana ba zai wulaƙanta.
Sosai, su kuma za su tallafi nashi. Sosai. To kin gani?
Ka gane, duk inda zai yi ya faɗi ya tashi ya kare mutuncin iyalan nan zai yi.
Gaskiya taimakon matasa shine abin da ya fi dacewa. Shi sa ku duba ku ga kamar yanzu a tsari ma na siyasar ƙasar nan an ture matasa. Har ga Allah, in kuka ga an janyo matasa a siyasar ƙasar nan, to za a more su ne ko daba ko wani abu Shi sa amma yana da kyau matasa su tashi a kowane fanni.
Ƙwarai da gaske. To za a more su. Kuma da zarar sun tura mota za a bule su da hayaƙi. Daga ƙarshe ma sai dai su ƙare a yan SA mai ba da shawara mai kaza nan fa ake raba su.
Shine. Kuma duka duka mutum nawa za a ɗauka?
Kwarai da gaske. An ɗan manna muku ɗan canji.
A cikin mutum an ɗebo kamar mutum 30 ko 50 sun je sun yi daban siyasa, sai a tsinci maybe mutum biyu a cikinsu, sai a ɗan musu abin da su ma ba za su iya riƙe kansu ba, balantana su yi ma wasu.
Ka san ko fa a siyasar ƙasar nan, kamar yadda kai magana, matasa su ne kamar itacen da ake izawa.
Ake amfani da su sosai.
Tsoho ya zo shekara 70, 90, 80, ya ɗibo ku ya ku matasa wanda zamanin ku ne.
Yanzu Haka ne.
Kwakwalwarku tana aiki saboda zamanin ku ne, lokacin ku ne.
Za a yi amfani da matasa.
Ku za ku dinga bashi wannan aidiyan da zai tafi.
Gaskiya dole. Da ita zai yi amfani.
Ga baki ɗaya ku za ku dinga tafiyar da mulki, amma shi ya zauna ya kankame, sai dai ya cinna muku yan canjin da bai taka kara ya karya ba.
Dan abin da ba shi sa gaskiya dole matasa su canja.
Da ilimin ku da ƙuruciyar ku da shi za a tafi.
Dole matasa mu dage mu canja tunaninmu a kowane fanni, a kowane fanni matasa su shiga sosai fannin.
Kwarai da gaske. Da bazan mu fa ake taka rawa. Duk wani abu da zaka ga an yi da matashi ne.
Wallahi in matasan suka haɗa kansu fa, suka haɗa kai suka ce ga yanda suke so, wallahi dole a yi musu.
To me yasa idan matasa suka yi tutsu suka zama ɓata gari al'umma take lalacewa?
Dole, saboda su ne ƙashin bayan wannan al'ummar.
Kwarai da gaske.
Idan suka lalace, gaba ɗaya al'ummar nan ta lalace. Amma a Najeriya su manyan ba su damu ba. Su gani suke su 'ya'yansu da familin su sun tsallake.
Kwarai da gaske.
Don haka idan matasan ma sun lalace, can ta shafe su. Amma kuma su ma abin zai yana dawowa kansu.
Kwarai da gaske.
Dole ne ai, dole in dai har kuka bar matasan ku suka lalace, to gaba ɗaya al'ummar ma ta lalace.
Ai wake ɗaya shi ke ɓata gari.
Shi sa ni bana ra'ayi, bana jin daɗi na ga matasa sun taru babu wani abu da suke yi na wanda zai amfanar da kansu ko rayuwarsu Ko rayuwar yankin da suke
Kwarai da gaske. To Ka san ita ƙwaƙwalwa da zuciya dama idan bata samu abu, in dai bata ta daman ɓangare biyu take aiki. In fa bata tsaya ta yi aiki a ɓangaren da ya kamata ba, to fa tabbas za ta ba da gudunmawa a ɓangaren da bai kamata ba.
Sosai kuwa dole za ta ba da. Shi sa gashi ta'addanci yayi yawa ko ina, sace-sace, kuma wayanda fa suka bayyana ne.
Sosai. Kai ka taso matashi, kana buƙatar taimako, Malam Musbahu.
Wa'inda ba su bayyana ba suna nan ana shirya su, baka samu ba.
Kana tare da makocin ka, yau ya zo ya wuce da motar miliyan 100, gobe ya rusa gida, ya yi gyara kaza kaza.
Sai ki ji ana can.
To sai ka ga zuciya ta yi tsatsa, an fara tunanin taya ni ma zan mori wannan.
Ne. Sosai.
Shine zaka ga an ɗauke da an je an ɓoye ko an kashe ko an yi fashi da makami.
Shi sa ni kin gani ba kin gani a yanzu ba a yanzu a yanda nake ji a rayuwa na, saboda na san cewa ni na je jami'a, na san wani irin system ake amfani da shi a ƙasar nan. System ne wanda akwai matasan mu yanzu hakan nan degree holders ne, wasu ma sun yi nisa a karatun, but amma suna nan millions of them suna zaune ba sana'ar yi, ba wani abu da suke iya yi da wannan karatun da suka yi.
Ba aiki. Ga kwanya. To albishirinka, yawanci ai idan kwanyar ta yawa kuma ana da ilimin sanin kwamfuta, shine za a fara damfara.
Kuma mutum sai ka je ka zauna 6 years, ka zauna 6 years, 5 years, 7 years kana karatu.
Kana zaune sai ka damfari dan kana zaune a misali kana a Abuja nan, sai ka damfari wani a Lagos da waya.
Shi sa ni yanzu a prefer, misali idan ina da ɗa.
Kuɗin da ya tara shekara da shekaru ya daɗe yana yi.
Na gwammace kin ga yanzu misali idan na san cewar yanzu ni ina da ɗa ba ko ina da ƙanin da na isa da shi, idan ka taso za ka yi primary school, zan tabbatar ka yi primary school mai kyau. Secondary school ka tabbatar ka yi mai kyau, you can communicate fluently, kana da wannan kai. Jami'a kam wallahi sai dai maybe ma in sa ka Open University.
Zaɓin ka ne.
Saboda abin da yasa na ce haka shine, idan misali na san cewar kai kana da kwanyar me zan ce, kamar haka engineer, ƙirƙire-ƙirƙire.
Ƙirƙire-ƙirƙire,
So yanda zan yi ba, zan nemi wani workshop ne wanda na san cewa harkar da suke yi kenan, sai na raba maka lokacinka. Ka je Open University ɗinka, Saturday ne, Friday ai ko, ka je ka yi lectures ɗinka saboda ka samu experience na wancan. Sannan kuma other times ɗin ka dinga zuwa workshop ɗin nan kana koyan skill, saboda by the time ka gama wannan jami'ar already za ka haɗa biyu, theory da kuma skills ɗinka.
Haka ne.
So kin ga za ka taso cewar kamar system ɗin Turai kai amfani da shi, saboda su kana koyan karatun, kana koyan aikata shi da hannu.
Haka ne. Ƙwarai da gaske.
So wannan tsarin zai sa ka yi amfani da kwana 2 ka je ka yi theory a jami'a, sauran kwanakinka ka je workshop da dutse To ni wannan ni shine ma na fi gani ma tsarin da ya fi dacewa.
Kaga an jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Gaskiya ne. Ƙwarai da gaske.
Idan sun kawo mana mugunta, mu kuma mu canja tsarin ya zamanto alkhairi.
Ya zama alkhairi. Kwarai da gaske. To duba da yanayin lokaci, Musbahu, cikin minti 1, wani kira kake da shi ga 'yan uwanka matasa da masu kansu iyaye, musamman ma fannin dogaro da kai?
Kai irin wayannan abubuwan. Yawwa, ɓangaren iyaye, shawarar da zan iya bayarwa a matsayina na matashi, gaskiya matasa muna cikin wani hali.
Gaskiya kakani
Muna cikin wani hali saboda gaskiya har ga Allah, musamman a yanzu halin da ake ciki, bari in ari bakin matasa. Matasa da yawa suna son su yi aure.
Ka ci musu albasa.
Wannan magana ce wadda matasa da yawa suna son su yi aure, amma kuma wallahi sun kasa yi.
To kuma lefe ya hana ku.
Ya kamata iyaye da Allah a dan zauna.
An ce ana zuwa gurin ku kuna bada aron kaya.
a sasanta.
Haka ne?
To a wannan sirri ne, ba sai na faɗa ba, kada in tona ma.
Ku tattara kayan mutane ku ba su, bayan sati dai a ce barayi sun haura sun kwashe.
Amma ni dai mu ba ma badawa saboda mu ba ma saboda a'a, ba ma badawa.
A'a dai musu ba faɗa gaskiya.
Ta yi wasu guraren ana badawa. Dan Allah ya kamata iyaye, ɓangaren amarya da ɓangaren ango, ku zauna ku sulhunta wannan lamari.
Shi yasa yanzu mafi rinjaye biki zaka ga da an yi biki an ce barayi sun haura sun kwashe lefe.
A sassauta. A sassauta. Shine. Wani lokacin kin san mene za a je a kai kayan.
Kuma sai amarya ta fita unguwa, tana gidan ba a zuwa.
Za ka siya. Kin san yadda ake yi? Za ka siyan da gaske, in ka siyan da an kai maka, kai kuma sai kai ma ka yi ciniki da wani, sai ya zo ya siya.
Ya siya. Sai a ce ba ya Amarya na fita.
So already ka siya da an kawo, kawai sai a zo a siye.
Yanzu kaga akwai wani da aka taɓa yi a unguwarmu, kana jin wannan ma ka san tatsuniya ce. An yi bikin fa, sai ya ce mata wai da yamma, sai ya ce mata wai ta zo za su fita.
Set up ne.
Mijin yana zuwa fi a mashina ta hon ki sauri mana ki ka san Allah suna fita ko minti 10 ba ai ba.
Aka kwashe kayan. To da Allah, iyaye dan Allah a yi haƙuri.
Sai gashi na an kwashe kaya. Gidan da suka je kuma wai mata gidan ba ta nan, sai ya ce to shi kawai ta tafi, shi zai wuce sabgar. Tana zuwa ta ga an balle ƙofa, an shiga an kwashe akwatuna.
Kwashe kaya. To kin gani dai.
Kuma sai aka kwashe mata ɗinkakku aka ajiye mata a gefe, wanda ba a ɗinka aka tafi da su.
Aka bar ɗinkakku, wanda ba ɗinka ba. To da Allah iyaye, ina wannan sha ina neman alfarma a gurin iyaye. Duka ana jin jiki, ɓangaren mata gurin kayan ɗaki, gurin kayan kicin, gurin kuna shan wahala, kuna jin jiki iyayenmu.
Gaskiya dai kam.
Sannan ɓangaren ango shi ma yana shan wahala.
A taƙaita wa juna.
Ya kamata a taƙaita ma juna. Duk abun da bai zamanto yana da muhimmanci sosai ba, da Allah a cire shi a ajiye a gefe.
A yi saffa-saffa, a cire bidi'a, a cire al'ada.
A ɗauko yawwa, a ɗauko ɗan sadakin nan a ɗan duba a yi sadaki.
Kawai da an cinna dai a ɗaura.
Sai a ɗan nema shi kuma a bashi nemi gurin zama, ɗan abinci, shi kenan a ci gaba da rayuwar nan.
To ai ku ɗin ne matsolancin ku yayi wa muku wannan karan kuma an sangarta ku.
Matasa a A'a, yanzu kowa ya kowa ya ji jikin shi.
To duba da yanayin lokaci, masu kallon mu duka duka a nan za mu wato tattare wannan shiri namu na wannan lokaci, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu.
Kowa ya ci uban shi.